باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ci gaba da karatun wannan littafi na Hilyatu Talibul Ilm na Bakar Abu Zaid rahimahullahu ta'ala, a ƙarƙashin wannan daura mai albarka, ad-dauratul ilmiya al-mukathafa. Qabla ad-dabt wal itqani li aslihi, ko kafin mutum ya kiyaye kuma ya ƙware ga asalin wannan fanni ɗin. Kada mutum ya je ta karanta manyan littafai ko kuma musannafat iri-iri a wannan ɓangaren. Na huɗu, la tantaqil min mukhtasarin ila akhar bila mujib. Malam ya ce kada ka tashi daga karatun wani takaitaccen littafi ka koma wani ba tare da dalili ba. Mun gane ko? Misali, mutum yana karanta fiqihu yanzu, ya fara Akhdari. Kamar yadda aka yi tambaya kawai, sai shi kuma ya ga Akhdarin fa ba kowane bayani yake ba, sai ya koma Risala. Duka mukhtasar ne ai wa'annan. Sai ya koma Risala, sai bar Akhdari. To shine malam ya ce a'a, ba za ka yi haka ba sai da ƙwaƙwaran dalili. Mun gane ko? Kamar wani irin dalili? Dalili kamar irin yadda muke yi ɗin nan ko? Mun cika komai da komai. Kuma littafanmu Haqqul Mubin, Bahrain, Majmu'ul Bahrain, menene, duk sai a goge wayannan. Mujib ne ai wayannan, dalilai ne, sai a goge su a dawo da na asali, kamar yadda za mu kawo a gaba. Ya ce, fa hada min babi dajar. Malam ya ce wannan yana babi ne, yana matsayi ne na kunci da kuma rashin gane abu. Na biyar, iqtinasul fawaid, ɗaure fawaid, kama fa'idoji, waddawabitul ilmiya, da kuma ƙa'idoji na ilimi da an yi kawai ka rubuta shi. Shi ne ma'anar iqtinasul fawaid, ka rubuta. Da ka ji wani abu da baka ji shi ba, ka rubuta. Kakka dogara kan cewa ba na riƙe ba, bari ka riƙe, jibi gata sai a tambaye ka ce, malam dai ya faɗi abin, amma ka rubuta. Ko ya tsaya, ka rubuta. Na shida, jam'un nafsi littalabi wa taraqqi fi. Malam ya ce ka haɗa zuciyarka guri ɗaya. Haɗa rai ka, ka haɗa zuciyarka guri ɗaya akan neman ilimi da kake, kakka shattata tunaninka, haɗa guri ɗaya. In littafi ɗaya ka sa, ka haɗa ranka a gurin nan, sai ka kammala shi ka sa wani, ka yi faɗa da ranka da ɗaukakanka a ilimi ɗin. Wal ihtimam, kuma ka ba da kulawa ma ilimin, ma neman ilimin da kake yi. Wa taharruki littahsil, kuma ka zamanto mai tsananin kwaɗayin tara ilimi ɗin, neman ilimi ɗin. Wal bulughi ila ma fawqahu, da kuma kwaɗayin ka je sama da abin da yake na muktasar ɗin, ya zama kana da wannan kwaɗayin na cewa ai ina son je na sama. Hatta tafida ila al-mutawwalat, har ka samu ka zo gurin manya-manyan littattafai, bisabilati muthaqa, ta hanya da take amintaccen hanya. Ka gane? Ka ɗauko tun ƙanana, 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 kaga ka biyo hanya, masha Allah, har ka zo ka isa gurin manya a cikin hanya amintacce. Ba ɗan fashi a hanya, ba kwana-kwana, ba rami. Mun gane ko? Malam ya ce, wa kana min ra'yi Ibn al-Arabi al-Maliki alla yakhlita at-talibu fi at-ta'limi bayna ilmaini, wa an yuqaddima ta'lim al-arabiyyati wash-shi'ri wal-hisab, thumma yantaqilu minhu ila al-Qur'an. Lakin ta'aqqabahu Ibn Khaldun bi anna al-awa'id la tusa'idu ala hadha, wa anna al-muqaddamu huwa dirasatu al-Qur'an al-Karim wa hifdhihi, Li'anna alwalada ma dama fil hijri yanqadu lil hukmi, fa idza tajawaza al bulughi sa'uba jabruhu. Haka yake. A nan a taƙaice malam yana so mana bayanin ra'ayoyin malamai magabata akan shin wani ilimi, wani darasi ne ya kamata a fara yi. Ra'ayin Ibn al-Arabi al-Maliki shi ne Allah ya khlita ɗalibu fi ta'lim, kada ɗalibi ya cakuɗa neman iliminsa bainal ilmaini, tsakanin ilimi guda biyu, kada ya haɗa littafai biyu ko ya haɗa fanni biyu, kada ya haka. Wa an yuqaddima ta'lim al-arabiyya, kuma ya tashi neman ilimi farko ya fara neman Arabiya, haɗa baki, ya ake larabci, wannan shi zai fara yi. Saboda me? Zai taimaka masa a ƙur'ani, saboda ƙur'ani arabi. Wa shi'ri wal hisab, yayi larabci, yayi baitoci, waƙoƙin larabawa kenan, wal hisab, da kuma hisabi. Wannan shi ne ya kamata ɗalibin ilimi ya fara nema a ra'ayin wa Ibn al-Arabi al-Maliki. Thumma yantaqil minhu ila al-Qur'an, daga nan sai ya tashi ya je nemi karatun Qur'ani. Kun ji bayani? Lakin malam ya ce sai dai ta'aqqaba Ibn Khaldun. Ibn Khaldun ya dan ci masa gyara. Me ya ce? Yace bi annal awaida, ya ce ai sabo da al'ada na mutum la tusa'idu ala hada, bai taimaka akan haka. Wa annal muqaddam, shi kuma a ra'ayinsa abin da ya kamata a fara gabatarwa huwa dirasatul Qur'an, shine karatun alqur'ani alkarim, wa hifdhihi, da kuma haddan shi. Wannan shine farkon abin da ya kamata a fara yi. Li'anna, shi kuma ga dalilinsa, li'anna alwalada, saboda shi yaro, ma dama fil hijri, matuƙar yana gida gurin iyayensa, ba riga an raba masa gurin kwana ba, yanqadu lil hukmi, yana jayuwa zuwa ga duk hukuncin da aka daura masa. Haka ne? Fa idza tajawaza al bulugh, idan ya riga ya balaga, ya wuce balaga kuma, sauba jabruhu, tilasta shi kuma zai yi wahala. Haka ne? Shi kuma ra'ayinsa kenan. Wanne za mu yar ciki? Ba wani na ƙarshe, ba ku gane ba. Malam Uthaymin ya ce duka za a haɗa su. Ya za a haɗa su? A inda larabawa suke su yi ƙur'ani. Sun ji larabcin dama yi, kawai sai dai a ja ƙur'anin a wuce. Amma ka dawo Najeriya, a fara da harkar larabci saboda shi ne ƙur'anin. Aka yi haɗa bin. A'a, bayanin kenan. Maganar da malam ya yi a nan cewa ka fara hadda sai ka je gurin malami ya fassara maka, wannan shine asali tun tale-tale a hakan karatu a Najeriya, makarantar zaure. Shek. Saboda ni na makarantar zaure, malamin zaure ba zai ja maka karatu ba, sai dai ka ja da kanka. To baka haddace ba ka ja? To da aka zo sai aka ɓata, aka taɓarɓara lamuran. Dan ba ku aiki ayi da za ku kawo mun gobe. Amma al-khaltu alimi bai ilmaini fa akthara fa hadha yakhtalifu bi ikhtilafi al-muta'allimin fi al-fahm wa nashat. Eh, malam yanzu yana mana tahlilin duk bayanin da ya gabata. Yace amma maganan da suka yi a cewa mutum ya ilimi biyu lokaci ɗaya ko ya littafi lokaci ɗaya ko sadaka, fa hadha yakhtalif bi ikhtilafi al-muta'allimin. Wannan yakan bambanta daga ɗalibi ɗalibi. Fil fahmi, a gurin fahimta, wannan kuma kazar kazar na ilimi. Wani zai iya yi, wani ba zai iya ba. Allah ya kwance mu. Wa kana min ahli al-ilmi man yudarrisu al-fiqh al-amli fi zad al-mustaqni' lil mubtadi'in wal mughni liman ba'dahum lil khilaf al-madhhab thumma mughni lil khilaf al-ali wa yasma lit tabqa al-ula an tajlisa fi darsi ath-thaniyati wa hakadha daf'an lish. Malam wa kana min ahli ilmi, an samu daga cikin malamai Mai darisu fi al wanda yake karantar da fiqhun Hanabila, sai ya karanta da ɗalibai Zadul Mustaqni. Shi wannan ahlari ne. A'a, ban ce ba babin yana kaman ahlari ne a babin dalili a ciki. Yanda ahlari ya ce faslun fi tahara, at-taharatu qisman, wala yasiyu al-jami' illa bil ma'i at-tahir al-mutahhir, kaza kaza, haka zuwa ba dalili ko ɗaya. Kun gane? Amma ya ɗara shi a bayanai ai da kuma masail da yake ciki. To Zadul Mustaqni din shine wani malamin ke fara karantarwa da ɗalibi. Shi yasa muka ce risala zai zama ga mubtadi idan malami ya ga hankalin ɗalibi. Wal muqni, bayan wannan sai al muqni. Shi kuma al muqni din yana da ɗan ƙarin bayani a ciki. Wani bayani ne a ciki? Shine zai kawo saɓani na mazhaba ɗin, amma ba dalili ma. Kun gane yaran? Wani littafi ne muke da shi a Malikiya haka? Ta, da mu zo, ya wuri yayi. Liman ba yau ga wayanda za su biyo wayannan, kaga an samu mutadi ne sai mutawassitun kenan, su ne za su yi me? Za su yi al-muqni, wanda shi kuma yana kawo saɓani. Thumma al-mughni, sa'anan Sheikh. Ka san wannan ba ƙaramin uluwul himma ba ne. Kun san al-mughni kuwa? Mujalladi nawa ne? Ku je ku kawo mujalladi nawa ne gobe sai kun ga mu. Eh. Wani ya ce 15, ya cece ku. Mujalladi 15. Daga kayi wannan, kayi wannan, sai ka shiga mujalladi 15. To kaga ko wannan an yi zaman dirshan ne ana ilimi. Ba wai a fassa kawai ba. Na'am. To amma Malam Uthaymin ya ce wasu malaman kuma kafin a shiga Mughni sai a yi Alkafi. Shi Alkafi shi kuma ya faɗaɗa bayani tare da dalilai. Kamar ce ayatu almujtahid misali. An gane ko? Misali. Wala yasmahu litabaqati al-ula. Shi malamin baya yadda ma ɗalibi na farko an tadrisa fi darsi thaniya. Ya zauna a darasi na mataki na biyu. Kaga an samu aji ɗaya, aji biyu kenan. An samu primary, an samu secondary kenan. Ga wayanda suke cewa makarantar Islamiyya kara zube ne. A'a, malaman yanzu ne suka mai da shi kara zube. Wa hakaza daf'an littashwish. Yace malaman na haka saboda su kore shi, su kore hayaniya a harkar ilimi. Sai Malam Usaimin ya ce shi ko a yi haƙuri a gafarce shi, shi ba zai iya hakan ba. Haka da ƙaramin ɗalibi da babban ɗalibi ban su yake yi a majalisa. Duk da cewa ya gamsu wannan, amma shi mura'atinsa aka samu ɗalibai wafidun da suka zo daga garuruwa. To sai a ce wai a yi komawa baya saboda ƙanana sun zo, sai dai a ci gaba. Ya ce Allah ya zo ya taimake shi da ɗalibai da suke ɗaukan ƙananan. Allah ya saka masa da alheri. Yanzu aikin da zan baku a rubuce za ku kawo mun gobe. A binciko mini menene tsarin malamai a karantarwa a yankin da kowa yake. Kaga shi ya ga mana littafin da malami ke fara karantarwa a fiqihu ko? To ka ɗauki wani babi kawai, wani fanni kawai, ka rubuta min ga yadda malaman Mina suke karantar da fanni kaza, littafi kaza suke farawa, sai kaza, sai kaza, sai kaza gobe. Kuma ban rabe malaman ba, da malamin da yake karantarwa a masallaci, da wanda yake karantarwa a zaure, da waɗanda suke karantarwa a aji. Dan yanzu muna son mu rairaye, mu tantance, mu gyara. Bai muna ba juna ba ne kawai kowa ya je kwanta gida. Dan na san rabi mu a nan ko thuluthan mu a nan muna da ɗalibai da muke karanta da su. Haka ne? Na kai mu fito amma mun kan mu tsari ta yanda za mu tafi a yanda ya kamata. Allah ta da mu. Wa'lam anna dhikra al-mukhtasarati fal mutawwalati allati yu'assasu 'alayha at-talabu والتلقي لدى المشايخ تختلف غالبا من قطر إلى قطر باختلاف المذاهب، وما نشأ عليه علماء ذلك القطر من إتقان هذا المختصر والتمرس فيه دون غيره. Malam ya ce, wa'lam, kuma ka sani, anna dhikra al-mukhtasarat, cewa bayanin ambaton takaitattun littafai, A kowane fanni, fal mutawwalat, da kuma manyan littafai, allati yu'assasu alaiha talabu, wanda ake gina neman ilimi a kan shi, wattalaqi, da biya karatu a gaban malamai, shine ladal mashayikhi, takhtalifu ghaliban, wannan yana sabawa mafi yawancin lokaci, min qutrin ila qutr, daga wani nahiya da wata nahiya sukan bambanta. Najeriya ya bambanta da Saudiya ko? Saudiya ya bambanta da Misra da sauransu. Mina ya bambanta da Kano, nahiyoyi daban-daban. Ila qutrin bi ikhtilafil madhahibi, saboda sabanin mazhabobi din. Nan muna Malikiya ko? Saudiya suna Hanabila, Misra suna Malikiya ko Shafi'iya. Wa ma nasha alaihi ulama'u dhalika al-qutr, abinda malaman wannan yankin suka tashi a kai, min iqani hadha al-mukhtasar, na ƙwarewa ingantarwa na wayannan takaitattun littafan, wattabarrusi, da kuma gogewa a ciki, fihi duna gairihi, ba kamar na wani guri bane. Mun gane? Don haka wal halu una, yanayin anan, takhtalifu min talibin ila akhar, yana bambanta daga wani ɗalibin zuwa ga wani ɗalibi, bi ikhtilafi alqara'ih, ta hanyar sabawan farkon abu, farko farkon ilimin, wal fuhum, da kuma fahimta, wa quwwatul isti'dad, da kuma ƙarfin tattali da ɗalibai suke da shi a zuciyarsu, ko ƙarfin tattali da ake da shi ma ɗalibi a gidansu, yakan bambanta daga wani zuwa wani. Wa dafihi, da kuma raunin tattalin, wa menene, wa burudati dhihin, sanyin kuma tunani, shi ma yakan bambanta, wa tawaqqudihi, da kuma gogewan ainihin tunani ɗin. Mun gane? Yana bambanta. To kun ga a nan, kafin malam ya shiga ba mu abubuwa, ya kamata mu ma mu fito da tsarin ma Najeriya, kada ci mu. Domin yanzu bayanin da za mu shiga ciki, kawai malam zai kwaso mana harkoki ne na Saudiya, mazhabar Hanabila, mu muna Malikiya. وقد كان الطلب في قطرنا بعد مرحلة الكتاتيب والأخذ بحفظ القرآن الكريم يمر بمراحل ثلاث لدى المشايخ في دروس المساجد للمبتدئين ثم المتوسطين ثم المتمكنين. Malam ya ce, وقد كان الطلب, neman ilimi ya kasance mu a gurinmu, fi quturina, a yankinmu, yankin ina? Saudiya, ba da marhalatil katatib, bayan makarantar allo kenan, Qur'ani suke fara haddacewa su kenan bayan makarantar allo, wal akhdhi bi hifdhil Qur'an, da kuma fara karatun Qur'an, haddan karatun Qur'ani. Sai me? Yamurru bi marahil thalath, ɗalibi zai marra, zai wuce ta marhaloli guda nawa? Uku, ladal mashayikhi, a gaban malamai, fi durusi almasajid, a darussan da ake yi a masallaci. Mafi yawancin halakat ilmiya ɗinsu a masallaci ake yi. Mun gane ko? Shi yasa malam ya ce masallaci. Akwai lil mubtadi'in, darussa na masu farawa, 'yan primary, thumma al mutawassitin, sai kuma 'yan JIS, misali nike kawowa fa, thumma al mutamakkinin, sai kuma 'yan SS. To haka marhalolin suke wucewa. Shi yasa ɗazu malam ke cewa wani malamin ba yadda wani ya zauna a darasin wani ajin. Fafi tauhid, to za a ci gaba da kawo mana kenan yadda ake yi a Saudiya. Kaga yanzu challenge ne ko? Ƙalubale ne a gare mu mu kawo namu. Kowane mazhaba an gamsu, an yadda da fannonin tauhidi, fannin tauhidi, fannin hadithi, fannin ƙur'ani, fannin fiqh ko fannin lugha, duk kowace mazhaba ta yadda, kuma ana yi a ƙasar nan ko? To sai mu fitar da namu. In kuma babu, to fa nakuna muttarruna ila wannan ko? Eh mana, to ba mu da shi, sai mu bar karatu? Bai yiwuwa.
Amma ku taimaka kafin mu kammala daura ɗin ku ɗan yi bincikenku, ku kawo mu ma mu samu wani abu wanda za mu tafi a kai. Fafi tauhid, mala ya ce a tauhidi a ƙasan tasu, thalathatul usul wa adillatuha. Akan fara yin al-usulu thalatha, shi ne na farko, ana kiran shi thalathatul usul, ana kiran shi usulu thalatha. Usulu thalatha muka fi ganewa ko, shi ake fara yi. Wal qawaidul arba'a, da kuma qawaidul arba'a. Shi usulu thalatha yana magana kan man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Alqawaidul arba'a kuma yana magana kan suratul asr, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Shine alqawaidu al arba'a. Ba su da yawa, shafi wannan bai fi shafi biyu ba ko shafi uku ko? Haddace shi da wuya? Bai da wahala. Thumma kashfu shubuhat, sa'an nan kashfu shubuhat. Shi kuma kashfu shubuhat yana bayanin shubuhohin da mushrikai suke faɗa don su rudar da musulmi. Thumma kitabut tauhid, sa'an nan kitabut tauhid. Haka ake bin jerin abin. Mun gane ko? Arba'atuha li Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Duka hudun nan da muka ambata na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ne. Hada fi tauhidil ibada, wannan shi ake yi a tauhidin uluhiyya. Mun gane ko? Dama muna da tauhidin uluhiyya, rububiyya. Jayyid. Wa fi tauhidil asma was sifat, wani littafi ake yi a asma was sifat su a gurin su? Na farko suna yin al-aqidatul wasitiyya, wanda yake maganan sifofi da sunaye da kuma abin da ya shafi lahira da kuma kaddara. Thumma alhamawiyya, sai kuma littafin alhamawiyya. Alhamawiyya shi kuma yana magana ne akan al-asma'u was sifat kadai, ya faɗaɗa bayani. Wa tadmuriyya, shi kuma tadmuriyya shi ma na asma was sifat ne, shi ma ya ƙara faɗaɗa bayani a ciki fiye da wancan. Thalathatuha li Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Yace duka ukun nan na Shaykh al-Islam ne Ibn Taymiyyah. Fa tahawiyya ma'a sharhiha, yace bayan wannan sai mutum ya karanta tahawiyya da kuma sharhinta. Wa fi nahwu, a nahwu me suke karantawa a Saudiya a matakin farko? Nahwul wadi, Tufatu Saniya, Al'ajurumiyya shi ne na farko. Ajurumiyya shi ake fara yi. Thumma Mulhatul I'rab lil Hariri, sai kuma Mulhatul I'rab. Thumma Umdatul Ahkam, a'a, thumma Qatrun Nada libn Hisham, sai kuma Qatrun Nada na Ibn Hisham. Wa Alfiyatu ibn Malik, sai Alfiya na Ibn Malik ma sharhiha libn Aqil, na da sharhinta Ibn Aqil. Wannan shi ake a nahwu. Amma Malam Uthaymin ya ce yana da tsokaci a nan. Shi kuma abin da yake gani shine ɗalibi ya yi Ajurumiya kai tsaye, daga Ajurumiya ya faɗa Alfiya Ibn Malik, saboda shi yana ganin cewa kawai duka Mulhatul I'rab, Qatrun Nada maimai ne. Shi haka yake gani, bai san Najeriya ina sai hankali inda ake yawo da Nahwul Wadi da sauransu, sai hankali ko. Allah ya sa mu dace, Allah ya cece mu. To ta'alili da Malam Uthaymin yayi akan Ajrumiya sai Alfiya shine yake cewa idan ɗalibi ya samu malami da zai ƙosar da shi da misalai akan Ajrumiya, kawai sai ya tsallaka ya shiga Alfiya. Ka kusan ba bacci ko? Wa fil hadith, a hadithi kuma me ake yi? Majma'ul Bahrain, Alhaqul Mubi, qaulun kaza. Fil arba'ina lin-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Arba'una Nawawi ake yi, shine na farko. Shine Malam Uthaymin ke cewa hadithi ɗaya a cikin Arba'una Nawawi ya ishi mutum ya yi rayuwa ya shiga aljanna. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Kukan ce abin da bai damu mutum ba.
Kada ya sa baki. Ya ce na cikon da zai ƙara shigar da kai ka riƙe biyu ɗin shi ne man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan, aljanna straight. Allah ya saka Malam Uthaymin da alkhairi. Malamai ya gane karatun ne ba. Thumma Umdatul Ahkam. Malam ya ce bayan Arba'un Nawawi sai Umdatul Ahkam. Thumma Bulughul Maram libn Hajar rahimahullahu ta'ala. Sai kuma Bulughul Maram na Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala. Ai duka wayannan ba na 'yan Saudiya ba ne ko? Wal Muntaqa, sai kuma Al Muntaqa lil Majid bin Taymiyya rahimahullahu ta'ala, na Al Majid ibn Taymiyya rahimahullahu ta'ala. Mala ya ce faddukhulu fi qira'ati al ummahati sit wa ghairiha. Daga nan kuma sai a shiga kutubu sitta. Wa fil mustalah, a mustalah me ake yi? Nukhbatul Fikr libin Hajar. Nukhbatul Fikr shi ake yi. Shafi biyu ne haka ko uku ko? Shafi biyu. Ai magana ce ɗaɗɗe ɗaɗɗe haka kawai yake yi. Amma ɗalibi ya zauna ya abin nan, masha Allah. Thumma al-Alfiyatul Iraqi rahimahullah ta'ala, sai Alfiyatul Iraqi wanda yake da baitoci 1000 akan mustalahul hadith. To shine Malam Uthaymeen ke cewa wannan alfiya din shi zai zamanto na muraja'a ne, ba wai abin da mutum zai tsaya a kan shi ba ne su gaba ɗaya haka. Wannan ganin sai mu dakata a nan, sai gobe mu yi maganan fiqh, mu yi maganan usulul fiqh, mu yi maganan rabon gado, mu yi maganan sira, sa'annan mu shiga sauran bayanai da malam ya kawo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi.
All across ocean and land.